Masu sauraron ma daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilberforce. Wanda ni marubucin wannan littafi nake kawo muku. Kada manta, a karatu na baya mun tsaya inda Ahmad da tawagarsa da kuma Rabi da ita da Kwamanda Burjan suka ƙara dawowa dai suka ƙara kawo hari a karo na biyu a ƙoƙarinsu na ƙwatar Fatima, duk da cewa wancan harin da suka kai ba a samu nasara ba. Haka dai aka ci gaba da faɗar irin waɗannan maganganu. Yurba da Binani da Diwani suka juya a fusace suka ƙara yin kansu Rabi da Kwamanda Burjan. Burjan ya bar Rabi ta wuce gaba, shi kuma ya juyo ya tare su shi kaɗai su uku. "Ba ku wucewa," in ji Burjan. Ya kaɗa takobinsa ya kai sara gaba, ya kai sara hagu, sannan ya juyo ya kai sara dama. Wuta da walƙiya suka yi sama suka rufe ko'ina. Ƙasa tana girgidi kamar za ta tarwatse. Maɗauran gadon da Fatima ke kai suna rawa kamar za su fito su fice gadon ya fashe. Dina ne ya sa katangar ƙarfe domin ya tare takobin Burjan, amma a banza. Saran ya yanka ta cikin ƙarfen ya fice ta baya ya yi kan mayaƙan Ururu. Yirba da Diwani kuwa ba su ma yi ƙoƙarin tarewa ba, kawai ba shi waje suka yi ya zo ya wuce. Cikin ƙanƙanin lokaci Ahmad ya cika da mamaki, mutum guda ya bayyana ya yi abin da dukkan su uku sun kasa. A nan muka tsaya a wancan karatun, a yanzu za mu ɗora. Kada a manta, ina ana saurara wannan littafi daga kafanmu ne ta YouTube. A danna subscribe idan ba ba. Abin haushin shi ne Barjan ba shi da wata fasaha ta musamman kamar su Ahmad ko kuma kwamandin Ururu. Kawai dai takobi ce yake juya ta. Amma kuma da ita ya gagara. Ahmad ya ƙara yin karatun ta nutsu akan takobin. Ko zai fuskanci dabarar da Barjan yake yi wajen ƙarfafa saransa, amma bai ga komai ba. A daidai wannan lokaci su Ahmad suka ƙarasu ba tare da tambaya ko neman ba'asi ba, suka afka kwamandin Ururu kamar yadda dai suka tsara. Najinana da Cokali suka yi hagu kan Hannibal, Asibu da Shisu suka faɗa kan Iluru, Dandoki da mutum mutumin nan guda ɗaya suka faɗa kan Ayubu. Ahmad ya tafi kai tsaye faɗa kan Dul Ururu. Zakir ya tari Yirba, Nazara ya tari Bina ne, ita kuma Nusi ta tari Diwa ne. Kowa dai ya riga ya ɗauki karatun da aka bashi. Abin mamaki, iyakacin tawagar Ahmad kenan. Babu Giwa, babu Sarkin Bai, babu Inyaya, babu Barilu. Babu su, babu labarinsa, sun ɓace ɓat. Babu wanda ya kula kuma da inda suka yi. Kada dai a manta, wannan su aka ba wa aikin kula da Ibrahim Nil da Suwaina. Ko ina suka tsaya? To kuma dai nasu Giwa suka tsaya, babu wanda ya tambaya. Kai tsaye su Ahmad suka wuce gaba inda aka fara yaƙin ɗaya da ɗaya. Ɗorawa abada. Ahmad ya sauka a kan Dul'ururu da babban sara, ko kaɗan a jikinsa babu tsoro. Ba za ka taɓa cewa sarkin dukkan doron ƙasa ta biyu yake faɗa da shi ba. Wani ma zai iya cewa Ahmad ya zaƙe da yawa. Sai da nasa ɓangaren Ahmad, dama horon da ya karɓa a duniya aljanu kenan. Ya riga ya yi shirin faɗa da mutane irin su Dul'ururu. Za ka iya cewa wannan shine lokacin da zai gwada ƙarfin izzarsa. Shin ya samu abin da yake nema a ziyarar da ya kai duniyar aljanu? Shin zai iya faɗa da Dul'ururu da Ikenga da Bihanzin? Shin yana da dama akan wannan tsoffin ma'abota izza? Saukarsa saukar izza, Ahmad ya sauka da dukkan ƙarfinsa akan abokin gabansa. Takobinsa takobin Wilberforce ruwan ɗorawa mai ɗauke da taurari. Tun da zuƙe Dul'ururu cikin duniyar da girinki ba zai yiwu ba a wannan lokaci, sai Ahmad ya mai da hankalinsa wajen lalata izzar sarkin, ko dai ya zuƙe ta ko kuma ya rikita ta. Dul'ururu yana zaune akan kujerarsa har Ahmad ya iso. Daga zaunen ya ɗaga sandarsa ya saka wanda sandar da yake farauta da ita, ya kuma saka ya tare takobin Ahmad. Suna haɗuwa izzar Dul'ururu ta fara fita daga jikinsa tana dawowa wajen Ahmad. Cikin farin ciki Ahmad bai bari ta haɗu da izzarsa ba saboda gudun ko Dul'ururu ya saka wani abu a ciki, sai ya tura ta jikin mutuminsa wanda ya haɗa saboda haka. Dama dai mutum mutumi biyu ya ƙirƙira, ɗaya yana tare da jan doki, ɗaya kuma yana cikin jikinsa. Sai dai kamar yadda ya faru a faɗansa da Iluru, kafin ya ankara sai kawai Dul'ururu ya dawo da izzarsa wacce ya zuƙe. Ahmad ya ƙara fincika izzar Dul'ururu a karo na biyu.
Amma Dul'ururu ya ƙara dawo da ita ba tare da wani ɓata lokaci ba. Ahmad ya haɗe kira cikin mamaki. Idan Iluru ya dawo da izzarsa ba abin mamaki ba ne, tunda dai yana da fasaha kwangila, fasaha da take ba su dama su ƙara wa kansu izza ko ma su ba wasu. Amma kuma Dul'ururu ba shi da fasaha kwangila. Shin akwai wata hanya da yake iya samun izza banda kwangila da kuma jinin Wilberforce? Idan zuƙi izza ba zai yi aiki ba, kaga fa an yanke sama da rabin fasahan Ahmad kenan. Anya kuwa? Ahmad ya san yana daga cikin ma'abota izza masu yawan fasaha. Bai daɗe da fitowa ba, musamman idan aka kwatanta da wanda suka yi shekaru 1000 suna yi. To amma ya tara abubuwa masu tarin yawa, ya kuma karɓi horo daga 'yan duba da mutane da aljanu. Shin ana nufin a ce duka abubuwan da ya tara a banza kenan? Kai, ƙarya ne. Ahmad ya yi ƙaraji ya saukarwa da sarkin hannun Aradu. Hannun walƙiya ya sauka a wuyan Dul'ururu ya ƙone wuyan ya narke. Dul'ururu ya faɗi ƙasa matacce. A lokaci guda kuma Dul'ururu ya tare hannun. A lokaci guda kuma Dul'ururu ya tare hannun walƙiyar da sandansa. Wancan zamani da aka kashe Dul'ururu, wancan zamani da aka daki wuyan Dul'ururu da walƙiya har ma aka kashe shi, sai kurum ya ɓace ɓat. Masu kallo suka manta da shi, suka ma manta an yi shi. A yayin da kuma wannan zamani da Dul'ururu ya tare hannun Ahmad shi kuma ya tabbata, ya zama gaskiya rubutacciya. Ahmad bai gajiya ba ya ƙara kiran wani ɗalasimin, domin dai ba wannan ne karo na farko da ya saba ganin wannan fasaha ta Dul'ururu ba. Sikai jikin Ahmad ya koma walƙiya. Samaniya ta kaɗa, manyan gumaguman walƙiya suka fara sauka daga sama suna haɗuwa da jikin Ahmad. Cikin ƙanƙanin lokaci jikinsa ya koma jajawur. Walƙiyar ta ci gaba da taruwa a jikinsa. A hankali jikin ya koma baƙi. Hannun Aradu baƙar walƙiya ta dunƙule zuwa siffar hannu ta sauka akan Dul'ururu. Sarkin yana zaune daga kan kujerarsa ya saka sandar tsafinsa ya tare hannun Ahmad. Ahmad ya danno, shi ma sarkin ya danna shi. Bayan yan daƙiƙu sai sarkin ya kaɗe hannun Ahmad gefe guda. Walƙiyar ta wuce ta bayansa ta sauka akan tolo ururin da Birjan ya sara gida biyu ta ƙara ruguza ta. Tabbas Ahmad yana ƙoƙari duk rintsi komai wuya yaga ya kwantar da hankalinsa a yayin faɗa. Amma wannan lokaci tabbas hankalinsa ba a kwance yake ba. Wannan fa shine harin walƙiyarsa mafi girma, baƙar walƙiya da shi ya lalata Uzunu. Ta yiwu a ce Dul'ururu ya tare shi yana zaune, kuma babu ko alamun sarkin ya sha wahala wajen tare harin. To ko dai akwai wani sirri ne a game da izza, a game da fasahohi wanda har yanzu Ahmad bai tsinkaye shi ba. Ahmad ya ja da baya ya danne zari zuciyarsa ya kuma rufe idonsa, kasancewar Dul'ururu yana faɗa da shi a zaune kaɗai ya isa ya tunzura shi. Amma duk da haka ya kwantar da hankalinsa ya fara nazarin faɗan nasu. Shin akwai wani abu da Dul'ururu yake yi wanda Ahmad baya yi? Idan dai ɓangaren yawan fasaha aka zo, to Ahmad baya jin an fi shi. To amma me matsala? Shin canza zamani da Dul'ururu yake yi shi yake ba shi damar dawo da izzarsa da Ahmad ya zuƙe? Ahmad ya ɗan girgiza kai. Wataƙila sauya zamanin zai iya sawa sarkin ya dawo da izzarsa. Amma Ahmad baya jin haka ne dalilin da ya sa, domin kuwa harin Micro Abbas yana aiki akan Dul'ururu duk kuwa da yana iya canza zamani. Sannan idan Ahmad zai iya tunawa, harin Hidaya shi ma ya yi aiki akan sarkin a yayin fafatawarsa a ƙarshen yaƙin sarakunan Jinzida. To wai daga ina matsalar take? Ahmad yana ji a ransa idan ya gano wannan matsalar, to babu makawa zai gane dalilin da ya sa idan ya saka mutane a cikin duniyar na kirkinsa suke guduwa. Wataƙila kuma ya gano dalilin da ya sa idan ya zuƙe izzar mutane suke dawowa da ita. Ka gama? Dul'ururu ya tambaye shi. Sai dai kafin ma ya ba da amsa ya ji saukar sandan Dul'ururu a fuskarsa. Tartsatsin jan haske ya yi sama, jini ya yi feshi daga ko'ina a jikin Ahmad, duk da cewa kawai fuskarsa aka daka, duk kuma da cewa jikinsa yana walƙiya. Iska ta yi jifa da shi can ƙasa cikin tsakiyar mayaƙan Ururu.
Ahmad ya daki ƙasa ya yi sama ya ƙara faɗowa ƙasa tim. Inda ya faɗo ya yi dogon rami, jikinsa tuni ya juye ya dawo na mutane. Da ƙarfin hali ya yi ƙoƙarin miƙewa tsaye, amma jiri ya ɗebe shi ya kife a kan fuskarsa. Mafi yawa idan suka dake shi a jikinsa na walƙiya yana iya jin zafi, amma ko kaɗan baya jin ciwo balle ma har ya fitar da jini. Amma kaɗan daga ma'abota izza suna iya ji masa rauni su lahanta shi ko da ko yana walƙiya. Misali Hidaya a faɗansa sanda ya je makarantar Babila, yana da yaƙinin yayar tasa za ta iya halaka shi ko da ko jikinsa yana walƙiya. Yanzu kuma ga Dul'ururu ya nuna shi ma zai iya lahanta Ahmad ko da ko yana walƙiya. Ahmad! Nusi ta kwala masa kira daga inda take faɗa da Diwani, hankalinta a tashe. Ai kuwa tana ɗauke kai, Diwani ya samu dama ya saukan mata da al'amudi a baya, ƙasusuwan bayanta suka yi ƙara. Nazara yana ji yana gani haka ya rabu da ita ya tsaye da hankalinsa akan Binani. Rabu dai. Zarar ya ɗauke hankalinsa, to kuwa kwamandan zai yi masa aiki. Zakit kuwa ya riga ya shagala da Yirba, sun yi sama kawai sai wuta suke tashi. Zaki daina amfani da takobinsa maimakon ƙoƙarin zuƙe izzar Yirba, duk kuwa da kasancewarsa shi ma Wilberforce ne. Hakan ya sa Ahmad ya ƙara faɗawa cikin tunani, shin akwai wani abu da bai sani ba ne game da zuƙe izzar mutane? A baya sanda Hidaya ta fafata da Bihanzin da sauran sarakunan Jinzidal ba ta yi ƙoƙarin zuƙe izzarsu ba. Maimakon haka sai ita ma ta fito da nata fasahohin suka fafata. Wataƙila Hidaya da Zakit sun san wani abu akan zuƙe izza, domin dai abokan karawarsu za su iya dawo da ita. Ahmad yana cikin wannan tunani ne ya ji saukar Dul'ururu a kansa. Ahmad! Fatima ta kwala masa kira. Ahmad ya yi ƙoƙarin kaucewa amma kafin ya motsa Dul'ururu ya sauke masa sandar tsafinsa a kai. Wani haske mai ɗauke da ƙarfin izza ya shiga cikin Ahmad. Tsawon daƙiƙu numfashin Ahmad ya ɗauke kafin daga bisani ya fara gani dishi-dishi. A hankali ya yanke jiki ya faɗi ƙasa. Bai san adadin daƙiƙun da suka wuce ba sanda ya buɗe ido ya ga Dul'ururu a tsaye a kansa. Akwai kuɗi a kanka, Ahmad Wilberforce, in ji Dul'ururu. Idan babu damuwa zan ɗauke ka. Ahmad ya yi ƙoƙarin tashi zaune amma ya kasa. Jikinsa kamar ba nasa ba, babu wata gaɓa da take bin umarninsa. Wannan harin na ƙarshe da Dul'ururu ya saukan masa kwata-kwata ba izza ba ce a cikin, kuma abin mamaki ba na girinki ba ce. Dama dai abubuwa biyu da suke ba wa hari ƙarfi su ne izza ko kuma na girinki. Babu yadda hari zai samu ba tare da su ba. Amma kuma ga wani hari Dul'ururu ya saukan masa wanda babu izza kuma babu na girinki a cikinsa. Sa'an nan Ahmad yana da tabbas ba ruhinsa aka hara ba, balle ya ce harin ruhi ne. Kuma hatta harin ruhi ai da izza yake amfani ko kuma da nagirinki. Kuma Dul'ururu jikinsa ya hara, amma sinadarin da ya harin da shi shine bai gane ba. Shin wani sabon sinadari ne na musamman daga doron ƙasa ta farko? Ko kuma dai wata dabara ce kawai ake yi masa? Taho wajen Dul'ururul Uriri, in ji sarki Dul'ururu ya ɗaga hannu ya nuna Ahmad. Wata izza tsohuwa ta fara jan Ahmad wajen sarki. Ahmad ya san jikinsa yana gargara. Idan ya bari Dul'ururu ya ƙara loda masa sandar tsafin to al'amarin ba zai yi kyau ba. To ko ya kira Saifu Albarzak ta kawo masa agaji. To amma kuma hakan kamar ya dawo da ƙaraƙi filin yaƙin ne wanda kuma ba zai haifar musu da ɗa mai ido ba. Shin akwai fasahar Miyura da za ta yi aiki? Ahmad ya tambayi kansa. Zaren babban mutuwa dai ita ce fasaha mafi girma da Miyura take da shi. Shin tura sarkin cikin duniyar Nagirinki abu ne mai kyau? Ahmad ya girgiza kai. Hakan kawai zai nuna Dul'ururu inda Maruta yake ne. A hakan ma filin yaƙin an fi yawa, to ina kuma ga an ƙaro Maru Haruta. Sai dai kuma akwai mutum mutumin da ke tsakiyar Miyura Ahmad, wanda Ahmad ɗin yake amfani da shi ya kirawo ruhin gidan Wilberforce. Da sauri Ahmad ya tattara dukkan ƙarfinsa ya ciji harshensa jini ya fito, ya dangwali jinin ya saka a gaban goshinsa. Miyurarsa ta yi hasken da takubba uku da ke kewaye da ita suka fara zagayawa.
Mutum mutumin da ke tsakiya ya motsa kafin Ahmad ya ƙarasa hannun Dul Ururu. Kafin Ahmad ya ƙarasa hannun Dul Ururu, goshinsa ya tsage gida biyu. Dogon jini ya fito ya kuma juye zuwa mutum mutumi nan take riƙe da takubba guda biyu. Idan ka lura za ka ga a goshin Ahmad a halin yanzu babu mutum mutumi a cikin miyura, sannan kuma takobi ɗaya ce ta rage masa. Dulururu ya ƙara ɗaga sandarsa zai buga Ahmad. Mutum mutumin ya tare sandar da takobi biyu. Wata guguwa ta yi jifa da Ahmad da ma dukkan wanda ke kusa. Bayan ƙura ta lafa sai mutum mutumin da Dulururu suka bayyana. Suna tsaye suna kallon juna, babu wanda ya samu wani rauni a cikinsu. Ruhi ne kai, Dulururu ya gaya wa mutum mutumin. Ruhi kuma yana biyayya a gare ni. Yana rufe baki taskar ruhin da ke saman kansa ta fara haske. Wani siririn layi ya bayyana akan iska ya haɗe taskar ruhin Dulururu da sandar tsafinsa. Sannan a hankali sai taskar ruhin ta fara rage faɗi da kuma girma. Ita kuma sandar tsafin ta fara yin baki. Idan ka lura za ka ga taskar ruhin ce take shigewa cikin sandar. Idanun Dulururu suka fara sheƙi suna ƙara baki. Ruhin Wilberforce ya ja da baya ya juyar da takubbansa zuwa al'amudi. A wani salo na ɓacin rai ya tashi sama ya sauka akan Dulururu. Sarkin ya buɗa ya ɗan canja tsayuwa yana jiran ruhin ya ƙaraso. Sai da ruhin ya zo gab da gab zai daki Dulururu, sai sarkin ya zame gefe guda cikin tsananin sauri da ƙwarewa. Yana zamewa al'amudin ruhin ya wuce ƙasa. Kafin ruhin ya dawo da al'amudin, Dulururu ya tashi sama ya bayyana a gabansa. Ya sa sandar tsafinsa wadda a yanzu ta koma baƙa ya kuma daki ƙirjin ruhin. Hakan na faruwa kawai ruhin da al'amudin suka ɓace ɓace. Babu ƙara babu jini, kawai ɓacewa ruhin ya yi kamar dama babu shi a wajen. Ahmad ya sosa ido kamar bai yarda da abin da ke faruwa ba. Ruhin da ya yi wa Uzun Ururu duka ɗaya ya hallaka shi, amma yau gashi Dulururu ya kasa komai a gaban Dulururu. Ɗorawa abada ta kasa, ruhin Wilberforce ma ya kasa. Zuƙe izza ba ta yi ba, sai fa albarza kuma ba ta nan. Sannan babu damar yin amfani da nagarinki. To wai me wace dabara ce ta rage wa Ahmad kenan? Kada manta a daidai wannan lokaci da Ahmad yake fafatawa da Sarki Dulururu, a lokacin Rabi take ƙoƙarin karya kafin da ya tare Fatima. A tsaye a bayan Rabi, Kwamanda Burjan ne takobinsa zare yana kallon Maruta ko zai kawo mata hari. Sai dai duk da ƙoƙarin da kowa yake yi wajen taimakawa Rabi, idan muka dubi Rabi za mu ga tana zaune ne a gaban kafin tana kallonsa. Idanunta hawaye ne kawai suka ciko kamar za ta yi kuka. Rabi, in ji Burjan, sai kin hanzarta fa, ba na tunanin za su iya riƙe kwamandin Ururu zuwa wani lokaci. Burjan ya nuna inda ake fafatawa tsakanin su Ahmad da kuma Ururu. Rabi ko kaɗan bata jima abin da yake cewa ba, hasali ma hankalinta ya riga ya shagala cikin tunani. Burjan ya cije harshe, ya cije baki. Idan abin ya ci gaba da tafiya a haka to fa babu makawa za su yi zuwan banza, domin kuwa babu wanda zai iya sai Rabi. Sai dai kuma saɓanin yadda Burjan yake tunani, tabbas kwamandan Ahmad sun riƙe abokan karawarsu yadda ya kamata. Zakid ya yi can sama shi da Yarba ba ma a ganin yadda suke nasu fafatawa. Idan ka sauko ƙasa kuma za ka ga Nusi da Diwani. Duk da ƙasusuwan bayan Nusi da Diwani ya karya ɗazu, hakan bai ba shi nasara a kanta ba. Kada dai amanta, tun can Nusi ta ƙware wajen haɗa magani da warkarwa. Tabbas ba ta kai matsayin Rabi ba, amma kuma don wata karaya ko ƙonuwa ba za su ba ta matsala ba. Sauri ta shafa magani a bayanta, lamarin da ya sa ƙasusuwan da suka ɓalle suka dawo daidai. Zafi kuwa dama ba ta jinsa, domin tun shigo filin yaƙin ta sha kwalban magani wadda za ta kashe duk wani zafi da za ta ji. Haha, Diwani ya yi dariya. Nusi dijin, Nusi dijin. Kina cikin ‘'yan kaɗan da suka kubce mana a wancan lokaci. Nusi ta ɓata rai, tun dai da sanda suka fara wannan fafatawa, kwamandan yake yarda maganganu irin waɗannan. Na san sarai yadda aka kika fito daga Shadeniza.
Zancen wai a ce kin fito ne ba kafin a kulle ƙofar, wannan ƙarya ne, in ji Kwamanda Diwani. Nusi ta yamutse fuska, a zahiri ba ta tuna haƙiƙanin yadda ta fito daga cikin garin ƙarƙashin ƙasa na Shadedinsa. To a nan za mu da sa a wannan karatu na littafin Magajin Wilberforce, sai a biyo mu a karatu na gaba domin jin yadda za ta kaya. Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilberforce, wanda ni mawallafin wannan littafi Dr. Abdullahi Ibrahim Muhammad nake kawo muku. Kada manta, karatu na baya mun tsaya inda mutanen Ahmad da kuma shi kansa Ahmad ɗin suka tarewa Raba amanar Micronoma da hanya, suka kuma ba ta dama ta shiga gaba domin dai ta karya kafin da aka tsare mahaifiyar Ahmad da shi, wato Fatima. Wato saɓanin yadda Barjan yake tunani, kwamandan Ahmad sun riƙe abokan karawarsu yadda ya kamata. Zaki da ya yi can sama shi da Yarba ba ma a ganin yadda fafatawarsu take kasancewa. Idan ka sauko ƙasa kuma za ka ga Nusi da Diwani. Duk da ƙasusuwan bayan Nusi da Diwani ya karya ɗazu, hakan bai ba shi nasara a kanta ba. Kada dai a manta, tun can Nusi ta ƙware wajen haɗa magani da warkarwa. Tabbas ba ta kai matsayin Rabo ba, amma kuma don wata karaya ko wata ƙonuwa ba za su ba ta matsala ba. Sauri ta shafa magani a gadon bayanta, lamarin da ya sa ƙasusuwan da suka ɓalle suka dawo daidai. Zafi kuwa dama ba ta ji, domin tun shigo wasu filin yaƙin ta sha kwalban magani wadda za ta kashe duk wani zafi da za ta iya ji. Haha, Diwani ya yi dariya. Nusi Dijin, Nusi Dijin, kina cikin 'yan kaɗan da suka kubce mana tun a wancan lokaci. Nusi ta ɓata rai. Tunda suka fara wannan fafatawa kwamandan yake yarda irin wannan maganganu. Na san sarai yadda aka kika fito daga Shadeniza. Zancen wai kin fito ne kafin a kulle ƙofa, wannan ƙarya ne. Nusi ta yamutse fuska. A zahiri ba ta tuna haƙiƙanin yadda abu ya kasance a lokacin da za su fito daga garin Shadeniza na ƙarƙashin ƙasa. A nan muka tsaya a wancan karatun, a yanzu za mu ɗora. Kada manta da ana sauraron wannan littafi ta kafar YouTube ne, a danna mana subscribe idan ba ba. Ba tare da ɓata lokaci ba za mu ɗora. Abin da kawai Nusi take iya tunawa a lokacin shine abin da mahaifinta ya gaya mata, wanda kuma shine mutumin da suka fito tare da shi daga garin. A cewar mahaifin nata, ita ƙabilar Dijin ce, sai dai daga baya ya bayyana a gare ta cewa asalinta ya ƙabilar Kilzanki ce. Haha, kwamandan ya ƙyalƙyala dariya. Da sannu za mu haɗe ku a guri guda mu yi muku hukunci. Ya ƙara kawo mata duka, Nusi ta saka rassan bishiya ta rufe al'amudin. Al'amudin ya kumbura ya fashe. Nusi ta haɗe 'yan yatsunta guri guda, lamarin da ya sa rassan bishiya suka fara girma suna rarrabuwa kafin ka ce kobo sun rufe ko'ina ta yadda babu wata ƙofa da wutar za ta fita. Al'amudin ya yi nakiyarsa ya gama, amma a cikin kejin Nusi ba tare da ya fito ba. Ana haka wani ɓarangwal ya fito daga cikin ƙarƙashin ƙasa ta bayan Diwani ya kawo masa wafta da ƙasusuwan hannunsa. Diwani ya tsalle sama ya ba al'amudin a ƙasa. Fasahar noma, in ji Diwani. Kin ƙware a kan fasahohin gidan Wilberforce, gidan Kilzanki da kuma Dijin. Duk da cewa ba ki yi rayuwa da su ba. Kwamandan ya ɗan yi shiru yana tunani kafin ya numfasa. Ya nuna al'amudinsa a inda yake a ƙasa, lamarin da ya sa al'amudin ya fasa ta cikin rassan bishiyar ya taso ya dawo hannunsa. Me zai hana ki dawo ɓangaren Ururu, in ji Diwani. Nusi ta yi murmushi a lokaci guda, a lokaci na farko. Ni na dawo ɓangaren Ururu. Nusi ta ɗan karkata kai kamar tana tunani. Me za ku bani idan na dawo? Abin da kika rasa, in ji Diwani. Ah, ni kuwa me na rasa? Ta tambaye shi. Diwani ya fashe da dariya. Da gaske ba kya iya tuna komai ko? Amma me yasa baki tambaya ba? Nusi ta yi murmushi mai ɗaci kamar akwai wanda za ta tambaya. Kin fito daga Shadeniza duk kuwa da garin a kulle yake. Kin zama sarauniya a sashen Equatorial ba tare da kin taɓa rayuwa a sashen ba. Kina da fasahar Dijin da Kilzanki. Duk da haka amma baki san komai a kai ba.
Kuma baki taɓa zama kin tambayi kanki dalili ba? Micro Abbas shi ne ya fara gano ki, saboda haka ya sa suka yi miki muƙami a garin Kan, duk da cewa akwai wanda suka fi ki cancanta a lokacin. Daga nan sai da Nazari ya ankara da ke. Muna sane da cewa ya tura Nazara ya taimake ki tun lokacin kina ƙarama. Ko kina tunanin akwai abin da zai ɓace mana ne a ban ƙasa? Duka abin da ke faruwa muna sane da shi, ko kuma ma muna ganinsa. Sai dai kurum mu yi kamar ba mu gani ba. Amma dai ke kanki kin san kuɗin ayar da aka saka a kanki akwai dalili ko? Domin dai baki da izzar da zaki samu wannan kuɗi haka da yawa. Ba tare da ta sani ba, Nusi ta juya ta kalli Nazara a inda yake fafatawa da Binani. Tabbas idan akwai wanda zai san asalin labarinta to Nazara ne, amma kuma Yariman ya ƙi bayyana mata komai har zuwa wannan lokaci. Akwai wasu daga cikin mutane da suke ƙoƙarin amfani da ke wajen cimma burinsu, in ji Diwani. Ina da tabbas Ahmad da gidan Wilberforce suna daga ciki, sai dai a banza suke, tuni maɗaukakiyar masarauta ta gama mallakar komai. Yanzu yadda mutane suka manta ki da ƙabilarki, yadda ke kanki kika manta kanki, haka za mu shafe ku a manta da ku a ban ƙasa. Lokaci kawai ake jira. Zuwa yanzu Nusi ta fuskanci kwamandan ba shi da niyyar gaya mata wani abu mai muhimmanci. Yana sane yake kwan gaba kwan baya a zancensa domin dai kada ta fahimci me ake ciki. Nusi dai dama dai ta san akwai wani abu a dangane da ita wanda ya saka baƙar guguwa ta zaɓe ta. Amma har yanzu ba ta gane ko menene ba. Sai dai wataƙila hakan yana da alaƙa da garin Shadeniza da kuma ƙulle shi da aka yi a ƙarƙashin ƙasa. Kuma dai me ya amsa wannan tambaya sai sun fara ganin ƙarshen wannan yaƙi tukunna, domin dai idan ta riga ta mutu to kuma ya ƙare da ita. Sannan kuma surutun da kwamandan yake yi kwata-kwata bai damu Nusi ba. Hasali ma za ta so ya ci gaba, musamman tun da dai dama zuwa ta yi ta tsayar da shi kawai har a samu dama a karya kafin, ba wai zuwa ta yi sai ta halaka shi ba, saboda haka ba ta damu ba. Idan zai yi ta magana har zuwa sanda Raba za ta karya kafin to ya ci gaba, za ta saurare shi. A gefe kuma faɗan Nazara da Binani ya koma kamar wata takara, kowa ƙoƙari yake yi ya samar da muƙami wanda ya fi na ɗan uwansa girma da ƙwari. Binani ya samar da ƙatotuwar guduma ta farin ƙarfe. Nazara ya tara yashinsa guri guda, ya cure shi a tsakiya ya masa siffar guduma irin ta Binani. Kowa ya ɗauki gudumarsa ya kai wa ɗan uwansa duka. Suna haɗuwa gudumar kowa ta tarwatse. Suka ƙara ja da baya, suka samar da takubban ƙarfe suka afkawa juna. Kafin wani lokaci sun lalata makamai sama da goma goma, amma ko kaɗan babu alamar gajiyawa a tattare da su ko kuma tsayawa. A gefe kuma Najinani da Shisu sun saka Hannibal a tsakiya. Najinani ya samar da farin ruwa wanda saboda haskensa kana iya ganin kanka a ciki idan ka tsaya kamar madubi. Duk girman ƙawanyar wutar da Hannibal ya harbo musu sai ka ga ta daki wannan ruwan ta narke. Idan ma ta yi saura sai ka ga cokali ya shiga gaba ya zuƙe ta da littafinsa na marubutan farko. A gefe guda kuma Najinani da shi sun saka Hannibal a tsakiya. Najinanu ya samar da wani farin ruwa. Ibrahim Nil da Suwaina ba su shigo yaƙin ba, suna gefe suna nazari. Ibrahim Nil dama dai bai shiga ba tun da aka fara. Suwaina ita ce mai giggiwa, sai dai wataƙila jan kunnen da Ahmad ya yi mata ya ta ladabtu. Wani faɗa mai ban sha'awar kallo shine tsakanin Ayubu da Jandoki da kuma mutum-mutumin Ahmad. Wataƙila maimakon faɗa zai fi kyau a kira abin da kallon kallo, domin kuwa babu wanda a cikinsu har yanzu ya kai wa ɗan uwansa hari ko da guda ɗaya. Na kasa gane tsakaninka da Ahmad da Ayubu.
Idan tarihi ya zo min daidai, a lokacin yaƙin sarakunan Jinzidal, Ahmad da Biyanzin su ne suka haɗa kai suka kashe ubangidanka Daljari. Me ya sa za ka shiga wa Ahmad wannan faɗa? Ba za ka gane ba Ayubu, in ji Jandoki. Ka san akwai abin da butulu ba sa ganewa duk ƙoƙarinsu. Maimakon Ayubu ya ji haushin wannan magana sai kawai ya fashe da dariya. Butulu dai, butulu dai, kowa ya ce butulu, amma babu wanda yake tambayar dalilin da ya sa aka yi butulci. Ka san fa masu iya magana sukan ce idan ka ga an yi wa mutum butulci to ka binciki shi mutumin. Tunda kake ka taɓa ji an ce wani ɗan Wilberforce ya shiga yaƙi saboda wani wanda ba ɗan ƙabilarsa ba? Ahmad zai yi komai saboda Fatima ko Hidaya ko kuma wani Wilberforce. Amma ka sani da ni da kai a matsayin banza muke a wajensa. Yanzu kana tunanin Jandoki da a ce kai aka kama ake ƙoƙarin sarewa kai, Ahmad zai zo wajen nan yayi yaƙi saboda kai? Ku dawo cikin hankalinku, ku fahimci yadda al'amarin yake. Da Wilberforce da Ururu fa duk abu ɗaya ne, kansu kawai suka sani, ba su damu da mu ba. Jin haka Jandoki ya kada ka faɗa. To na ji, wataƙila duk abin da ka faɗa gaskiya ne, amma kai me ya kawo ka wannan yaƙi? Ka zo ne saboda ƙiyayyarka da Ahmad da kuma gidan Wilberforce, ko kuwa ka zo ne saboda wata manufa? Na zo ne saboda na taimaki Ururu su kassara Ahmad, in ji Ayubu. Idan Ururu suka yi nasara za su naɗa ni muƙamin sarkin Jinzidal, sannan kuma a lokaci guda sun kawo man da Ahmad. Jandoki ya haɗe kira. Wato Ururu alƙawarin sarkin Jinzidal suka yi wa Ayubu shine ya sa ya zo. Dama dai ya yi tunanin akwai wani abu a ƙasa tunda ya ga Ayubu da Iluru sun zo filin yaƙi. Kai mai za ka ƙara da shi idan Ahmad ya nasara? Ayubu ya tambayi Jandoki. A zahiri babu abin da zan ƙara da shi, in ji Jandoki. Amma na zo ne bisa umarnin shugabana Nazara. Bana tunanin za ka fahimci mai hakan yake nufi. Jin haka Ayubu ya ƙara fashewa da dariya. Ba lallai na fahimta ba gaskiya, tunda ni na dawo daga rakiyar makauniyar biyayya, amma dai ina so na baka goron gayyata zuwa sabuwar daular da za mu gina bayan wannan yaƙi. Ka zo ka yi mubaya'a, mu baka ƙasa, mu baka mulki, kuma baka mata. Baka da buƙatar ka ci gaba da yi wa ɗa biyayya bayan kuma ka gama yi wa mahaifinsa biyayya. Shikenan, zan duba na gani, in ji Jandoki. Amma yanzu dai yana buƙatar kada ka motsa daga inda kake, domin kuwa akwai layi a bayanka. Ayubu ya waiwaya inda Jandoki yake nuna da hannu. A lokacin ya lura akwai wani layi an zana shi a kan ƙasa daidai bayansa. Babu wanda ya san sanda aka zana layin ko kuma waye ya zana shi, amma dai akwai layi a wajen. Ayubu ya ɓata rai. Tabbas ya ji labarin fasahar Jandoki. Mutumin sammai ne wanda yake sarrafa fasahar na Girinki. Babu wanda ya san haƙiƙanin yadda abin yake, tunda babu wanda ya taɓa faɗawa ko Jandoki kuma ya tsira. Amma dai da dama suna ganin fasahar Jandoki tana da alaƙa da nauyi da kuma ƙasa. Iluru ya gaya wa Ayubu cewa a duk sanda Jandoki zai yi amfani da fasahar ana ganin tsauni ya bayyana a bayansa. Sai dai yau kuma babu tsaunin, kawai dai layi ne ya bayyana. Hakan ya sa aka shiga kallon kallo tsakanin Jandoki da Ayubu. Daga can gefe kuma faɗa ya ɗau zafi tsakanin Iluru da Asifu da Shisu. Za ka iya cewa babu wanda suke faɗan da gasken gaske kamar su. Iluru ya zama basamudi, ya baje filin yaƙin da kafafunsa, duk inda ya yi sai da ka ga na ƙasa suna gudu. Girman basamudan baya ba wa Asifu tsoro ko kaɗan, yana tsaye kan hadarinsa yana bin sa duk inda yi. Shi kuma yana gefensa yana taimaka masa. Suna matsowa, suna matsowa, bai san sanda suka ta suna matsowa, suna matsowa, bai san sanda suka taka ƙanƙarar da Micro Abbas ya samu ba ɗansu. Kafar Iluru ta barma ciki, kafin ya zaro ta, Asifu ya dira a kafaɗarsa ya kafta masa sara. Shi sai ya ɗaga hannu sama, inda nan take takobin ta fara narkewa, ta fara haske. Da farko bata iya ratsa fata Iluru ba, amma tana fara haske sai kurum ta fara shigewa ciki. Basamudan ya yi ƙara mai razanarwa.
Dole Asifu da Shisu suka rufe kunnuwansu. Iluru ya sa hannu ya zare takobin daga cikin jikinsa sannan ya kai musu wafta da ɗayan hannunsa. Suka yi tsalle sama suka kauce, amma kafin su ƙarasa Basamudan ya damƙi ƙafar Shisu wanda bai yi sauri ba sosai. Ya wujijjiga Ba'ekwatoren sama sannan kuma ya jifa da shi kan ɓangaren Micro Abbas. A fusace Iluru ya bi Shisu da gudu zai tatsile shi. Duk inda ya taka sai ka ji ƙasa tana girgiza, ƙanƙara tana fashewa. Mayaƙan Micro Abbas suka dare. Mayaƙan Micro Abbas suka tare shi da sara da suka da harbi. Amma ina, abin ba ɗaya ba, girman jikin ma ba ɗaya ba. Duk inda Iluru ya wurga hannu sai ka ga ya share mayaƙa. Babu wanda ya iya tare shi har sai da ya ƙarasa wajen Shisu. Ya ɗaga ƙafa zai tatsile shi amma Asif ya bayyana a gabansa ya kuma tare ƙafar da takobinsa. Basamudan ya danna Asifu da ƙarfin tsiya da niyyar ya haɗa da takobin da Asifu da jan doki duk ya talitse. Amma Asifu ya saka hannu biyu ya kuma riƙe takobin ya ƙara tara ƙarfinsa ya tare ta. A wani salo na ƙeta sai Iluru ya danna takobin da ƙafa guda ɗaya sannan ya ɗaga ɗayan ƙafar tasa da ke ƙasa ta yadda dukkan nauyinsa zai dawo kan takobi guda ɗaya. Kafin Asif ya ankara, takobin da ke hannunsa ta ɓalle gida biyu. Iluru ya duro a kansu, dole ya amfani da jikinsa ya kare shi wanda dai dama dai ya daɗe a sume. Basamudan ya danne shi a cikin ƙasa tun yana gani dishi-dishi har sai da ya daina gani gaba ɗaya. Shin a nan zan rasu kenan? Asif ya tambayi kansa gab da zai suma. Shi kuwa Iluru ƙafa ya saka ya buga su gefe. Mayaƙan Micro Abbas suka kukan kura suka afka kan Iluru a fusace. Kafin su ƙarasa Basamudan ya dunƙule hannu yadda ki ƙasa. Ƙarfin dantsansa ya sa ƙasa ta fara daddarewa. Mayaƙan suka fara faɗawa ciki. Iluru ya miƙe tsaye ya yi kururuwa ya kuma yi ihu sannan ya nuna wa duniya kamar dai yana ƙoƙarin ya nuna wa duniya ƙarfin Danizawa. Sai dai hakan ya janyo hankalin manya. Kai, in ji Micro Abbas, babu wanda ya sanya aka yi ko kuma yaushe amma sarkin ya bayyana a gaban Iluru. Sarkin Jinzidal ne kai, ni ne abokin karawarka. Iluru ya durƙuso ya kalli Micro Abbas kamar yana nuna amincewa da abin da Micro Abbas ya faɗa, sai ya dunƙule hannu ya ɗaga shi sama sannan ya kuma gyara tsayuwarsa. Micro Abbas ya buɗe tafin hannunsa na dama, wata ƙawanyar ƙanƙara ta bayyana a kai, ya ɗaga hannu ya danna wa Iluru ita. A nasa ɓangaren Iluru samar da ƙatutuwar kusan mayarka ne ya yi, ya kuma tari ƙawanyar Micro Abbas. Suna haɗuwa ƙusar ta shige cikin ƙanƙarar ta fice ta baya, ƙawanyar ƙanƙara ta wuce ta daki Iluru a ƙirji, a yayin da ƙusar mayarka na kuma ta wuce ta ciki Micro Abbas a wuya. Daidai yadda ƙanƙarar ta taɓa a jikin Iluru ya yi fari fat. Iluru ya buɗe baki zai yi ihu, amma tuni dukkan ƙirjinsa ya daskare. Ƙanƙarar ta bazu ko'ina ta cinye dukkan jikinsa cikin 'yan daƙiƙu. Idan ka hange shi daga nesa sai ka rantse mutum mutumi ne ba mutum ba. Ita ko ƙusar da ta ciki sarki Micro Abbas ta tarwatse, musamman tun da dama dai ta zama ƙanƙara. Micro Abbas ya yi tsalle sama. Micro Abbas ya yi tsalle saman kan Iluru yadda ke saman kansa. Nan take Basamudan ya tsatsage sannan ya fashe ya tarwatse ya bi iska. Kafin ƙanƙarar ta zuba ƙasa, Micro Abbas ya juya a sama ya dunƙule hannu yadda ke iska ya tarwatsa ta ta yi ko'ina. Can sai kaga kunne a ƙanƙare, can kuma kaga yatsa a ƙanƙare.
Can kuma kaga Iju. To nan za mu da sai a wannan karatu na littafin Magajin Wilberforce, littafi na 5, sai a biyo mu a karatu na gaba domin jin yadda za ta kaya. Bisalam, kada manta da ana sauraron littafin daga tashar mu ne ta YouTube, a danna mana subscribe idan baya ba.